Ni da matar ogana. Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ranar da ya cika wata 2 gam da kuzari sosai ya tashi, yana fatan zuwa ya ganta cikin aminci. Bayan ya gama shirin shi tsaf, Didi ta kama hannun shi ta riƙe sosai ta ce, "Allah ya maka albarka. Na yi istihara na gano muna da nasara. Don haka kai ma ka ji tsoron Allah, kar ka cuci kowa, kar kuma ka keta mutuncin matar aure ta hanyar yawaita fira da ita. In akwai rabo tsakaninku, duk wuya duk daɗi za ta zama taka. Ka kama kanka, ka iya takonka, kar in ƙara ganin wannan rawar jikin naka." Murmushi yayi yana ɗan rungume ta ya ce, "Na gode, kakar da babu ya ita. Ni fa ban ce son ta nike ba. A'a, kawai ina tausayin ta ne." Dariya ta yi ta ce, "Haka yake wannan karatun. To amma in ba so me ke kawo tausayi?" Shiru yayi yana ɗan sosa kai kamin ya mata bankwana ya fito. Gaisawa suka yi da mahaifin shi da ke tsince tattasai, don yanzu dole ta sa shi kasa cefane ƙofar gida yana siyarwa. Kuma ba laifi, Allah ya sa ma abin albarka, yana samun na cefane. Dan ba su da matsalar kayan abinci, babu abin da daktan nan bai ije musu ba. Jamil kau bayan sun mai addu'a ya fita, ya tsaya ya ɗauki wayar shi tare da kiran Alhaji Adnan. A mutunce ya ɗauka, don dama kamar jira yake. Bayan sun gaisa ya ce, "Ka warke ko? Za ka iya dawowa bakin aiki, don dama ina so a duba gidan nan, a ga ya labarin dabbobin da na bari." Ido Jamil ya ɗan zaro yana tunanin to wace dabba ya ajiye. Kar ya je ya bar shi ya shiga wajen abin da bai saba da su ba. "No, in ka je ka gani, kar ka damu. Yanzu turo min account number ka, zan sa ma kuɗin aikin ka 50K. Sai kuma in sa ma na abincin dabbobin 10K, ka yi manage. Kullum 250 za ka kashe. In ka kashe su kamin wannan lokacin, wallahi ni da kai ne." Tsaki yayi yana hararar wayar kamin ya ce, "Oga, ba fa zai yiwu kana min ihu ba. Kar ka manta jinya na yi, ba sannu ba komi sai faɗa. In baka buƙata na sai na tafi, ka samu wani. Dama ai ka kori iyayena, ni zaman mi zan maka?" Shiru yayi kamin ya ce, "Ina jiran account number, zan lissafa ma komi." Ya kashe wayar. Minti 2 tsakani ya ji alert da kuma list ɗin kayan abinci kamar haka: garin kwaki, manja, barkono, gishiri. Dariya Jamil ya yi sosai ya ce, "Mungu." Yanzu baya ma iya san masa abincin gidan, gwara a masu wannan haɗin bala'in, don shi duk tunanin shi karnuka ne. Bayan ya isa gidan, wani mutum ya yi fakin da mashin kusa da shi ya buɗe gidan, kamin ya miƙa ma Jamil ɗin ya ce, "Gashi in ji oga, in za ka tafi wani guri, ka je da shi. Kai ma muna biye da kai." Cikin mamaki ya ce, "Biye da ni? Da na yi mi?" Shiru mutumin ya yi tare da tada mashin ya yi gaba. Ganin ba sarki sai Allah, ya buɗe gidan ya shiga. Duk compound ɗin ya yi ƙura. Gashi duk motocin gidan ba sa nan. A hankali ya fara kalle-kalle, wata zuciya na ce mai ko har da Aima ya tafi wannan karon, don bai ga alamar akwai mutane a gidan ba. Karnukan ma bai gansu ba, ko haushinsu bai ji ba. Aima kau tun sadda ya buɗe ya shigo ta dawo bakin ƙofa ta buɗe ta fito barandar. Don dama ƙofar a buɗe take. Ido ya juyo jin motsin abu. Karab kau suka haɗa ido. Gabaki ɗaya wani mungun zaro ido yayi ganin yadda ta yi mungun duhu. Ga wata uwar rama da ta yi kamar ba Aima ba. Da gani ba wadataccen abinci. Hankalin shi tashi, cikin sassarfa ya nufe ta ya ce, "Me haka? Jinya kika yi?" Bata ce komi ba ta kawar da kai. Wata kafurar tsawa ya buga mata kamar wanda ya girme ta ya ce, "Ba magana nake miki ba, me ke damun ki?" Kuka sosai ta sa da ke cin ranta kamin ta fara magana cikin rawar murya. "Na gaji, na gaji wallahi da rayuwar nan. Ya Rabbi ka ɗauki rai." Wani uban tsalle ya daka yana matsa bakinta. Idon shi yayi bala'in ja.
Cikin rawar murya ya ce, "Da ƙaddarar Allah za ki yi jayayya? Shin kenan ba za ki gode Allah da ni'imar da ya yi miki ba ta barin ki da rai? Me ke faruwa da ke? Me yasa ba za ki gode ma jarabawar da Allah ya nufe ki da shi ba?" Cikinta ta nuna mai ta ce, "Yunwa nake ji sosai. Na gaji da abin da ya bar min. Cikina a kullum yana min ciwo. Ga jiri da ke tasan min." "Me ya bar miki?" Ya ce yana janye ta daga jikin shi. Falon ta je ta ɗauko mishi ledar ta gwada mishi. A nan ne ya gane abin da Alhaji Adnan ke nufi. Wa iyazu billah, tur da haƙƙinsa da yake kiran matar shi da dabba. Ashe kam babu babban dabba kamar shi. A cikin lallami da kwantar da hankali ya ce, "Ki yi shiru, ki yi haƙuri. Allah na tare da mai haƙuri. Ina zuwa." "Dan Allah kar ka tafi," ta ce cikin rauni da kuka. "Ba zan jima ba, zan dawo," ya ce cikin alhini, ganin duk yadda ta dawo kamar yarinya. Kuka ta sanya sosai tana dafa cikinta, don ta tabbata shi ma guduwa zai yi ya bar ta. Jamil kau yana fita kai tsaye kuɗin ya je ya cire. Ya shiga kasuwa ya raba kuɗin shi gida biyu don ba ma iyayen shi rabi, kamin ya fara mata sayayyar kayan tea irin su indomie, ƙaramin gas da aka sa mishi ga buhu da kayan baki ɗaya, har da su biskit da 'yan kayan maƙulashe. Kayan abinci ma sai da ya mata aune-aunen duk abin da ya kamata wanda za ta ci. 10K ɗinta ya ɗauka ya mata cefane da nama. Kanan ya doshi gidan da uban buhu a bayan napep. Ko da ya sauka ya buɗe ya shiga. Aje su yayi baranda inda ya barta, ya ce, "Gashi nan, ki yi girki ki ci abin da kike so. Insha Allah zan nemo miki duk abin da kike so." Wani maɗaukakin farin ciki ya bayyana ga kyakkyawar fuskar ta da ta sanya ran bankwana da shi. Ya salam, wani girma mutunci ta ji yaron nan ya ƙara mata a ido. Lallai ya cika jinin Baraka, don ta tabbata sun san karamci, yaro ƙarami da hankalin manya. Sassanyen murmushi ta yi ta ce, "Wa ya baka kuɗi? Kanan me yasa ka zaɓi kashe mun?" Shi ma murmushin yayi yana ɗan shafa sajensa ya ce, "Hal jaza'u ihsan ilal ihsan." Kai ta ɗaga mai cikin murmushi tare da fara kwararo masa addu'a buɗi na alkhairi, don tabbas ta ji shi har cikin jinin jikinta. Ashe dama za a samu namiji mai tausayi a wannan lokacin? Amin, ya ce ya koma ya zauna ya yi shiru. Ita kam cikin sassarfa ta cire hijab ɗinta ta fara aiki ba ji ba gani. Wani mugun daɗi take ji, ga Maggi da komi irin wanda maman shi ke amfani da shi ya siyo mata. Cikin awa ɗaya ta gama abincinta, shinkafa da miya lafiyayya da salad. Gefe kuma naman kaji ne ta soya su sosai, ta masu pepper chicken ta ɗora a kai. Tana gamawa ta ɗauki lemun da ya sai mata guda biyar, wanda har da ƙanƙara a ciki. Tire ta samu ta shirya abincin mai rai da lafiya, ta ɗora cokali da ruwa da lemu ta fito waje. Yana nan inda yake ya jingina da bango. "Gashi na gama," ta ce cikin fara'a da murmushi. Kai ya girgiza ya ce, "La, ba fa da ni zaki yi ba. Ke kaɗai zaki yi abincinki don ya daɗe miki. Zan karɓi na yau, amma don Allah gobe ba sai kin yi da ni ba." Wata shagwaɓa ta ƙwace mata ta ce, To ko gani kake ban iya ba?" Ta ƙarasa tana turo baki da dira ƙafa. Kai ya girgiza mata yana murmushi, kamin ya ɗauka ya motsa da bismillah ya kai bakin shi. Don tabbas idan ya biye mata za ta iya sawa ya zare area wajen shagala da kallonta. Ido ya lumshe sosai yana wani kaɗa su kamin ya ce, "Gaskiya alhamdulillah. Matar ogana ta iya abinci sosai, masha Allah." Fuska ta kwaɓe kamin ta tashi ta yi ciki. Dan tsaf za ta iya kuka yana ce mata matar oga. Komawar Jamil gidan Aima ba ƙaramin sauyi ya kawo mata ba cikin ikon Allah. Don iya bakin ƙoƙarin shi yana yi wajen ganin ya wadata ta da abinci mai daɗi mai gina jiki. Cikin ikon Allah kuma ta dawo hayyacinta, ta yi kyau. Haskenta ya dawo, ba ta da damuwar komai.
Don Jamil ya tsaya mata. Jamil kau sosai yake cikin farin cikin ganin ta dawo cikin walwala, sai ya ji ina ma zai iya tafiya ya barta, ya ƙara neman wata sana'a don ya wadata ta da duk abin da take nema. Amma ina, yanzu tsoro ma yake ji. Don tuni suka dawo gidan kwana shi da Kabir. A nan ɗakin masu gadin farko suke kwana. Don yana ganin kamar za a iya kawo mata farmaki kowane lokaci. Don tuni ya gama gano manufar Alhaji Adnan a kanta. Yammacin wata Alhamis ne, Jamil na zaune bakin gate da wata takarda yana zane-zanen gidaje. Ya ji motoci na tsayuwa bakin gate ɗin. Kamin ya ankare har an fara ƙoƙarin buɗe gate. Fuskar manyan sojoji ne suka bayyana kamin ya ji sun fara durowa ciki. Da ido ya bi su har suka shiga, ba su jima ba kuma suka fito ga baki ɗayansu. Suka fice, don dama ba wanda aka bari. Adnan da ya aje uban tumbi ya doso wajen da murmushi ya ce, "Ka yi daidai Jamilu, da ka kasa ka tsare, za kuma ka raka. Wannan ma ya tabbatar min da riƙon amanarka, don haka zan je da kai, don na san za ka iya." Murmushi kawai ya yi kamin ya ce, "Tun da ka samu dawowa zan je gida. Ok, ka rufe ƙofar in ka fita." Wata harara Jamil ya watsa mai cikin ɓacin rai da kishin abin da ya ce, kamin ya juya ya tafi yana sakin tsaki, zuciyarsa na ta hararo mai abubuwan da zai faru. Wai ya rufe gidan. Allah ka sanya kar ta saurare ka shashasha. Ko da ya je gida, da ƙyar ya faɗa ma Didi dawowar Adnan. Amma bai faɗa mata dalilin ɓacin ran nashi ba da ta tambaye shi. Ya ce dai yana tsoron ya mata wani abun ne. Dariya ta zuba ta ce, "Bar shege. Ni yanzu ma fa bari in je gidan Adawiyya mu gaisa, kwana biyu tana fama da basir mai tsiro." A dawo lafiya suka yi mata. Ta tashi ta yafa mayafi ta fita. Minti 10 ba a ɗauka ba, Didi ta shigo gidan tana rusgar kuka da faɗin, "Shikenan asirina ya tonu. Adawiyya ta rasu. Jama'a ku taya ni jaje, na yi rashin aminiya." Allah sarki Rabi, wayyo ni Hansatu. Gabaki ɗaya sun shiga tashin hankali. Malam Habu ya ce, "Ina ake zaman makokin, an kai ta ne?" Ido ta zaro kamin ta sake fashewa da kuka ta ce, "Wai ashe Amma ta tafi da ita ƙauyen Funtuwa don a samu a yi mata aikin gida. Ashe a can rai zai yi halinsa. Yanzu haka kuɗin likkafani ya gagara. Wai canjin nasu ba shi da yawa, kai jama'a. Yanzu abin ma da za a rufe tsiraicin mamaci sai ya gagare ka. Ga yaran duk sun kwasa, mazan sun yi can ƙauyen. Sauran canjin 2K ɗin da ke hannun Jamil ya zaro ya bata cikin tausayi ya ce, "Didi, to gashi ki je ki ba su." To to ta ce tare da karɓa ta ce, "Kai ma ka riƙe ɗaya ka ji, bari in ɗauki ɗaya. Ni yanzu bari in bi su mu je a rufe ƙawata da ni kamin lokacinmu ya yi." Malam Habu ya miƙe tsaye ya ce, "Bari in miki rakiya tasha." Ido ta zaro ta ce, "Na ce ma fa ga mota can bakin layi. Ni ce fa na tsaida su. Sai na dawo kawai," ta ce tana shiga ɗakinta ta ɗauki kayanta guda ɗaya. Ta fito da zungureriyar casbaha da kwalli sai fauda. Didi 'yar gayu, gidan mutuwar ake kwalliya kenan. Dariya ta sheƙe da shi kamin ta shiga shagon Iliya mai likkafani ta yanki yadi huɗu aka mata doguwar riga har ƙasa da wata kalar hijab mai maɗauri. Killace abinta ta yi ta sallamai ta fara tafiya. A bakin ƙofar gidan Aima ta yi tsaye don ta gan shi rufe. Iya ƙarfinta ta sa ta fara dukan gidan amma ina ba a buɗe ba. Can ta ji takun tafiya ana cewa waye? Da sauri ta ɓuya. Adnan ya zo ya buɗe. Ya duba bai ga kowa ba. Haka Didi ta yi ta yi mai yana fitowa yana dubawa baya ganin kowa. Ita kam tana cikin shukoki baya ganin ta. Ran shi ɓace ya fara tafiya don son ganin kowane shege ne da ke bugo mai gida yana ɓoyewa bayan layi. Da gudun tsiya kamar ba tsohuwa ba ta faɗa gidan sai uban nishi take. A falo ta iske Aima na ta kuka.
Ina ne ɗakin da baya shiga? Didi ta ce cikin sauri. A rikice Aima ta miƙe tana nuna mata ɗakin su na ƙasa. Ta ce, gashi nan kaka, lafiya? Didi ta ce, in ya fita na fito. Ta shige da sauri tare da danna ma ƙofar key ta bar shi ciki. A ƙasa ta zube don dama a gyare yake, ta hau sauke numfashi. A hankali ta ce, zaka ci ubanka ɗan yau. Wallahi ba dai mutum ba sai dai Allah. Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne ba. A to, mun ga jiya mun ga yau, sai fatan ganin gobe. Yau ashe ma haka mijin yake, ɗan ƙwat kamar kwandon tsane salat. Kai sai uban ciki kamar akuyar 'yan China. Ga kai ƙwal kamar madubi. Anya wannan ba ɗan uwan su shaiɗan ba ne? Dan bala'in kama suke da wanda na taɓa gani cikin shara wata rana ƙauye. Didi, ina kika ga shaiɗan? Adnan kau rai ɓace ya dawo ya fara kiran layin Jamil amma ba sa zuwa. Ƙafa ya haɗe yana jijjige-jijjige tare da faɗin, ba za ki faɗa min wanda ya baki wannan gas ɗin ba? Kulolina na sa aka saida aka sai man. Bana da murhun da zan yi girki. Hasali ma ban iya ba. Oh fine, har kina da ƙaddarar da zaki saida ki yi abu? To su ma ba za ki sake sa su ido ba. Ya ƙarasa yana ɗaga waya ya fara kiran wani layi. Cikin lokaci ƙattun nan suka zo suka sake kwashe komi aka fitar tare da kawo icce da murhu aka ijiye. Da hannu ya nuna ta ya ce, ga sauyi nan na gero da dawa. In shi kike so ga su nan. Ki san yadda za ki yi. Ya ƙarasa yana wucewa ɗakin shi ya kira manaja don jin kuɗaɗen da ya ce mai akwai matsala shigar su account ko sun shiga. Aima kau ɗakin da Didi take ta isa, ta ɗan fara bugawa ƙasa-ƙasa ta ce, kaka ni ce. Didi ta taso ta buɗe tana mayarwa ta rufe tare da zama kusa da Aima ta ce, a nan yake kwana ko waje? Da hannu Aima ta mata nuni da sama ta ce, a nan sama yake? Dariya ta yi ta ce, maza ɗauko man kulki ko taɓarya 'yar nan. Ido Aima ta zaro cikin raɗa ta ce, me za ki yi? Oho, na ce ki ɗauko, Didi ta ce tana zaro mata ido. Aima ta kawo mata, Didi ta karɓa ta ce, maza je ki, anjima mun yi magana. Fita Aima ta yi inda ta ɗauki sauran garin da ke gare ta tun na farko. Ta jiga ta ɗiba ta kawo ma Didi sauran. Jamil kau zazzaɓi sosai ya rufe shi komawar shi, kuma ba komi ba ne sanadi sai rufe ƙofar da aka ce ya yi ya bar su sosai zuciyarsa ke zafi da tafasa. Ga tunani barkatai da yake yi. Zazzaɓin da ya rufe shi ya sa shi kashe wayarsa ya yi kwanciyar shi. Adnan kau suna zaune da magariba aka kawo mai abinci lafiyayye, ya ji naman kaji sai ƙamshi yake, ga uban lemu da ruwa. Sai da ya gama ya yi neat kamin ya ɗan yi aikin shi ya haura sama yana miƙa. Ɗakin shi ya shiga ya hau kujera da aka kawo mai dawowarsa ya kwanta. Ya fara baza munshari. Tsaye take gaban mirror toilet ɗin cikin shigar farar rigarta. Fuskarta ta sha farar fauda. Kwarmin idonta kau cike yake da baƙin kwalli. Farin gashinta ta turo gaba sosai. Kamin ta sanya wannan hijab mai mazugai ta ɗaure tare da kallon kanta a madubin toilet ɗin nan. Ita kanta ta razana da yanayin nata, don ba shegen da ya isa ya ce ba fatalwa bace ba. Ƙatuwar taɓaryarta ta ɗauka cikin sanda kamin ta fito. Matakan benen ta fara hawa sulu-sulu kamar hawainiya. Ɗakin farko ta tura ta gan shi ba komi, sai kaya ƙasa da jikkuna wanda ya tabbatar mata da na Aima ne. Na ƙarshe ta buɗe a hankali. Tun falon ta fara jin minshari kamar kukan giwa. Murmushi ta saki tana gyara zaman taɓarya kamin ta tura ƙofar a hankali ta shiga. Tsaye ta yi a kan shi tana ƙare mai kallo kamin kuma ta ɗan fara bubbuga mai taɓarya da ke hannunta a kumatu a hankali. Sosai yake juya kai kamin kuma ya ɗan buɗe su a hankali. Torchlight ɗin hannunta mai bala'in haske ta sa ta kashe mai 'yan idanuwa. A zabure ya miƙe yana faɗin, kai waye a nan? Hannuwanta ta ware akan ƙatuwar fuskar shi.
Ji kake tas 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 har sau uku kamin ta fara jijjiga jiki. Cikin wata murya ta tashi sosai da tayi ƙasa tace, "Amanar da muka baka kenan, Adnan." To masu sauraro, bari mu dakata a nan.